Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan rana ta Alhamis, a daidai wannan lokaci mai albarka da muke tare da babban malaminmu, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu, wanda za mu gabatar muku da wannan sabon shiri da muka yi masa laƙabi da fito na fito da miyagun aƙidu masu yi ma addinin Musulunci zagon ƙasa. Wannan shine zama na farko. Insha Allahu ƙarƙashin wannan shiri za mu ringa ɗauko matsatsalu da aka sanya ma al'ummar musulmi shubha a cikinsu, muna warware su ɗaya bayan ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye. Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, Malam Abu Nusaiba. Alhamdulillah nasiru sunna wal islam wad din bi ahli sunnati, was salatu was salamu ala rasulillahi al amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iktada bi hadihi ila mil jaza. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau yanzu da nake magana muna ainihin wato 22 ga watan Almuharram ne, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da wato bakwai, wanda daidai da 17 ga watan bakwai shekara 2025. Insha Allah ina ganin Mal Abu Nusaiba, idan yanayi ya bayu, kafin wataƙila mu ƙara, muna iya tsaye da ranar Talata da Laraba su zama su ne standard ranakun da da safe za mu dinga kawo program ɗin da za mu dinga matsalolin da aka ɗauko aka kawo wa addinin Musulunci farmaki da sunan san annabi ko da sunan kare addini. To da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu mai da hankali wajen ba da amsa a kansu da izinin Allah. A sunnar Allah, Malam Abu Nusaiba, babu wani mai yin wani abu face sai ka samu ko ɓanna yake yi bai cika yadda cewa ɓanna yake yi ba. Yanzu sheɗan da aka ce wa Annabi Adamu sujjada ya ce ba zai yi ba. Da Allah sai da ya kawo hujja a gaban Allah ko ba sai da ya kawo hujja ba? Kaga sai da ya kawo hujja. Yanzu Fir'auna da ya ce a ƙyale shi ya kashe Annabi Musa, ai sai da ya kawo hujja ai. Ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Munafikai da Allah ya ba mu labari, Allah ya ce wa idza qila lahum, in an ce musu la tufsidu fil ardi, kakku banna a bayan ƙasa, qalu cewa suke inna ma nahnu muslihuna, ai gyara muke. Kai shedan bai iya samun nasarar fitar da Annabi Adamu daga aljanna ba yaudare shi, sai da ya zo masa da siga ta wa'azi da nasiha. A wajen sigar da wa'azin da nasiha sai da ya rantsuwa da Allah tukunna. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ƙasama huma, ya yi musu rantsuwa da Allah ya ce inni lakuma na minan nasihina, ya ce na rantse da Allah nasiha nake muku. Da wannan rigar ta nasihar da ya sanyo tana daga cikin abin da ya amfani da su wajen yaudarar Annabi Adamu da saukar da shi daga aljanna. To kazalika haka duk wata ƙungiya da ka sani wacce tafarkin ta ya saɓawa abin da annabi da sahabbai suke kai, wannan shine abin da za ta zo ta lulluɓi da shi, ta ɗauko wani abu wanda yana da asali ga addini sai ta raɓu zuwa gare shi, sai ta ce addinin take nufi. Lokacin da kake ƙoƙarin ka ware ababe guda biyu da aka haɗa akan abu ɗaya, sai ta koma ta baya raɓe bayan wannan abun, sai ta ce wannan abun shi kake yaƙa. Misali yanzu 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine, 'yan Ƙur'ani zalla, yanzu ba sun zo sun ce ana faɗa da Ƙur'ani ba? A faɗi gaskiya tsakani da Allah, shin faɗa ake yi da Ƙur'ani ko faɗa ake yi da fahimtar su akan Ƙur'ani? Idan ba su yadda faɗa ake, kaga ba faɗa da sai suka mayar da musunta fahimtar su akan Ƙur'ani musunta Ƙur'ani ne. To in haka ne, idan muka ɗauki wannan formula, ka san cewa gabaki ɗayan su kenan duka faɗa suke da Ƙur'ani. Don me?
Domin wa'annan 'yan nan ɓangaren, ka ɗauki 'yan ɓangaren Sale, ai suna faɗa da ɓangaren 'yan musussuka, wanda ta kai ga har suna ce musu ɗan, wato ɗan raka'a ɗaya ko duk ɗan raka'a mushriki ne. Haka ne? To ko dai su yadda sashen su na musunta fahimtar sashe ne akan Ƙur'ani, wannan dalilin ya bayi zuwa ga har ake ganin ya kamata a zo a yi muƙabala tsakaninsu. Idan ba su yadda ba cewa yanzu sashen suna musunta fahimtar sashe ne, in sun ɗauka musunta fahimtar ka musunta Ƙur'ani ne, kenan yanzu ɓangaren su musussuka na musu da Ƙur'ani ba su yadda da shi ba, ɓangaren su Sale na musu da Ƙur'ani ba su yadda da shi ba. Kaga kasu ba mutane wahala, yanzu an tattara dukkan su kafirai na, dan ba wanda ya yadda da Ƙur'ani a cikin su, saboda wani yana mu wani inkari. To ilzamin biyu, ko su yadda cewa sashen suna musun fahimtar sashe ne akan Ƙur'ani ba Ƙur'anin ba, ko kuma su yadda cewa to yanzu sashen su ga baki ɗaya kowa na musun Ƙur'ani, babu wanda ya yadda da Ƙur'ani. Wannan kenan. Saboda haka ta fuskar 'yan ƙalaƙato, ba ma musun Ƙur'ani, ba wanda ya san ƙimar Ƙur'ani da darajar Alƙur'ani sama da Ahlus Sunna a duniya. Saboda kafin su taso su karantar da mutane Ƙur'ani nan ƙasan, yanzu wa ke karanta kai balma hasali zaka ga hatta wasu daga cikin muryoyin da alarammomin su ke yi, dan Allah wa suke kwaikwaya? Ba alarammomin Izala suke kwaikwaya ba?
Kwarai da gaske.
Inda ba makaranta Ƙur'ani ba ne, ba su san ƙimar Ƙur'ani ma, ta yaya aka yi mutanen da suka yi karatun Ƙur'anin da hatta alarammomin ku muryarsu kuke kwaikwaya, kuma ku zo ku ce wa'annan mutanen wai ba su san ƙimar Ƙur'ani ba, yanzu kuka san ƙimar Ƙur'ani? Kana ganin zai yiwu? Wannan kenan. To in ka ɗauki ɓangaren ɗan Shi'a, abin da suke kenan, maganan san Ahlul Baiti abu ne wanda yake yana da tushe a addini, sai su koma bayan su, sai su raɓe, sai su kawo aƙidun da ruguza addinin Annabi zai yi. Lokacin da kake ƙoƙarin faɗa da su akan miyagun aƙidun da suka kawo wanda yake shiyanci musulunci, sai su yi ƙoƙarin nuna wa duniya cewa ana ƙin Ahlul Baiti ne, wanda kuma zancen gaskiya ba haka ba ne. Sannan in ka ɗauki dukkan ɗawa'ifu, za ka samu raɓewa suke da wani abu sai su turo shi gaba. Lokacin da kake ƙoƙarin ka ware abin da yake yana da tushe a addini da kuma abin da su suke kai, sai su yi ƙoƙarin nuna wa duniya cewa a'a, wannan abin da yake da tushe da addini shi kake musu, shine baka yarda da shi ba. Wanda kaga wannan shine ainihin zalunci da da yawa suke yi ma Ahlus Sunna akan irin waɗannan ababa. So yanzu akwai wata shubha da wani ɗan Shi'a ya kawo, saboda ba za mu yi shiru akan aƙidun Shi'a ba. Saboda wannan waƙi'ar da ta faru ta rikicin Isra'ila da Iran, sai ya zamanto kaman lokaci ne na 'yan Shi'a suna ganin bari su ba da aƙidarsu. A'a. Allah ne ya ba mu umarni a Ƙur'ani cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya sa ku ƙi musu adalci. Allah sai ya ce i'dilu, ku yi adalci, yin adalci shi ke kusanta ku zuwa ga tsoron Allah. To sai wata shubuha ta taso daga ƙasashen Larabawa ta taso ma, sai na ga wani ya ɗauko ta a nan ya yi bayanin ta da Hausa. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafin ya bar duniya ya yi bayani wai akan cewa idan duniya ta lalace addini zai tattari ya koma ko ina, in ya kai sama ba wanda zai iya ɗauko shi sai mutanen Iran, kuma Annabi ya yaba mutanen Iran? Ka saka bidiyon nan, Malam Abu Nusaiba, mutane su saurare shi, sai mu zo mu yi naƙadinsa, naƙadi na karatu. Saka shi a ji.
Na'am.
Akwai tambaya da aka yi ɗazu, ce to in Allah ya yarda zan ba da ansa ko da a gurguje ne. Mai tambaya yana tambaya cewa wai da gaske ne ya ji ana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi maganar ƙasar Iran da bakinsa mai albarka, kuma ya faɗi za su zama masu tsanani da riko da addini da riko da imani, Ko kuwa Annabi bai faɗa ba? Sai na ce to insha Allah zan ba da ansa ko da a gurguje ne a cikin karatu. Allah madaukakin sarki ya saukar da bakan da su kira ta da suratu Muhammad, da wasu hukunce-hukunce da al'amura a cikin ta fanfarma fanfarma, maganganu ne manya. To a ƙarshen surar sai Allah ya yi wata aya ta ba wa sahabbai tsoro ƙwarai. Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Allah madaukakin sarki ya ce ku ga ku, yana magana da sahabbai, an kirawo ku izuwa ku ciyar dan taimakon addinin Allah, amma kuna taƙanda taƙanda, kuna rowa, cikin ku rowa suke, ba sa son dafawa addinin Allah yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya ce to wanda di yayi rowa kansa yi wa rowa. Addini yana buƙata ka yi rowa, to kanka kai wa rowa. Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce to kowa ya ci. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya ga buran imani, suka juya baya ga buran imani su sabon Annabi sallallahu alaihi na zamanin sa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya wasu mutanen ba ku ba, sun la yakunu amsalukum, sannan ba za su zama irin ku ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan wannan aya ta sauka, a hadisin da Ibn Hibban ya rawaice shi a sahihi, hadisi na 700 ko 7123, Hakimu a Mustadraku hadisi na 3709, Tirmidhi a Sunan hadisi na 3260, da raguwar marwaita sun rawaice shi. Abu Huraira ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya karanta wannan ayar, wa in tatawallaw, in kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Allah zai canja wasu ya tafi da ku ya kawo su kuma ba za su zama irin ku ba. Da Annabi ya karanta ta, sahabbai sai suka ce ya Rasulullah, man haula illazina in tawallaina ustabdalu ko ustubdilu bina, ya Rasulullah, su ne waɗannan mutanen da idan muka juya baya ga buran dafa ma dafa wa Allah, dafa wa addinin musulunci, za a musanya su da mu, suwaye? Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka ce a ruwayar akwai Sayyidina Salmanul Farisi yana kusa da shi a gefensa haka. A ruwayar farko aka ce fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala fakhizi Salman al-Farisi, maki sai ya taba cinye Salman al-Farisi yayi haka, kama kaga Alaji yana kusa da ni, kaga cinye su ce a kusa da ni, in zan taba shi sai Annabi sai ya taba cinyarsa. A wata ruwayar kuma aka ce mankibau, kafaɗar sai ya taba ta Salman al-Farisi. Ma'aiki sai ya ce haza wa qaumuhu ko haza wa ashabu, wannan da mutanen su Allah yake nufi. Su waye za a sanja mu a kawo su, a kore mu, a batar, a karar da mu, a kawo su? Annabi ya ce wannan shi wannan da mutanensa ko da abokanansa ko da 'yan ƙasarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya rantse wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke da ikonsa, law kana dinu inda thurayya, a wata ruwa law kana dinu manudun bi surayya, da addini za a ɗauke shi a ɗebe shi daga wannan tauraron na duniya gaba ɗaya a kai shi tauraron Surayya, Da imani zai kare a duniya, a ce in kana son ka san imani sai ka je tauraron Surayya za ka koyo. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lana lahu ko latana lahu ko latana walahu rijalun min Farisa. Da wasu mutane daga Farisa, Iran kenan, da sai sun je sun ɗauko addinin sun da shi sun kafa shi. Eh, an imani ne sai sun je sun ɗauko shi sun zo sun kafa shi. Min Farisa, haka annabi ya ce da wasu ruwayoyi. To mai tambaya ya ci tabbas annabi ya faɗi ƙasar Iran, kuma da ya tashi faɗansu ma ya faɗe su ne da wani irin yanayi. Allah ya yi maganan mutanen Iran shi ma a cikin Alkur'ani a wannan sura ta Muhammad, sun mala ya kunu amsalakum, kamar sahabbai a yi musu, a tauna musu tsakuwa, a ce in ba ku yi abin da muke so ba za ku tafi da ku mu kawo wasu, kuma ba za su zama irin ku ba, su addinin za su ba wa ransu, su ba wa addinin dukiyar su ba wa addinin rayuwarsu da komai da komai. To shi ma ma'aiki sassarwa ga abin da yake faɗa. To dan ka sake ganewa, da annabi ya ce law kana dinu inda Surayya, da addini yana tauraron Surayya, ina ne Surayya? Wasu taurari ne, cincirin da tauraro ne ake ce masa Surayya din. Yakan sauka wani lokaci a kan burujin Thaur. Daga kaukabul ard, wannan tauraron da muke rayuwa a ciki na earth, na duniya, zuwa wancan tauraron tafiyar kilomita 440 ce ta haske, kilomita shekara 440 sana tau'iya. Daga nan in kana son ka je can sai ka shekara 440 kana gudu, kuma gudun irin tafiyar haske da duk sakan ɗaya yana cin kilomita 300,000 shi haske. To irin wannan tun saurin, to irinsa za ka yi, amma sai ka yi shekara 440 sannan za ka je tauraron Surayya saboda nisa. To annabi ya ce da addinin musulunci zai ƙare a duniya ya koma wannan duniyar ta tauraron Surayya, mutanen Farisa za su je su dawo da shi su inganta shi. To kaga mai tambaya sai tabbas annabi ya yi maganar Surayya, a ya take da suna Farisa, Iran. Kuma malaman hadisi kam sun tafi akan wannan hadisi ingantacce ne. Nasiruddin Al-Albani shi ma ya ce hadisi ne ingantacce wannan hadisin. Kaga musulmai ba su da ragin daka cikin hadisin. Shi yasa kullum ake faɗa wannan yaƙin da suna yi su da gaske suke. Makamai da suke tanada da gaske suke tanada, saboda Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata. Babban abin da za mu yi guda ɗaya ne, mu taimaka musu da addu'a. Tunda ita addu'ar rabin yaƙin ce. Mutane suna yin abin da suke, Allah kuma yana zartarwa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Abin duk da kuka yi ba ku kuka yi ba, Allah ne yake. Shi sa wannan ƙasa mu muna cewa gaskiya mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da kuka suna yi yau ɗin nan, masana duniya na masu nazarin kalar makaman da ake da su a duniya suna iya faɗa duk ɓoyewarsu, duk yadda ake ƙoƙarin ɓoye wani abu na ƙasashen musulmi na ci gaba, amma suna iya faɗa ta ji cewa an kasa gano kalar samfuran makaman da Iran take amfani da su. Technology ya tafi ya shiga ya je inda ake so. To makamai ne kana ji yanzu ake gaya mu, sai su yi makaman su sa mai sunan sahabi ko sunan ɗa daga 'ya'yan annabi ko sunan takobin Sayyidina Ali. Kaji wani makami da suka cilla sunansa Zulkifar, Zulfiqar, Zulfiqari, takobin Sayyidina Ali. La saifa illa Zulfiqari wala fatan illa Ali. Haka annabi ya ce. Annabi ya ne masa kirari, ko annabi ne ya faɗa ko dai wata magana ban na manta ban bi ruwayar ba, amma dai annabi ya ne wa Sayyidina Ali kirari. An aka fito filin daga to ba wata takobi kamar ta Sayyidina Ali ba. To suka yi makaman suka sa masa Zulkifar, kuma ya je yayi abin da ake so yayi. Waɗannan mutane mu yi musu addu'a jama'a, mu yi musu addu'a Allah ya ba su sa'a. Ai suna addu'o'i ba kanana ba. Allah ya ba wa Iran nasara.
Na'am ya Sheikh.
To Malam Abu Nusaiba, na bar shi ne saboda mutane su ji tun daga farko har ƙarshe maganganunsa da ya faɗa, kuma alhamdulillah mutane sun ji.
Na'am.
To za mu zo mu ɗauke shi mu naƙadi na ilimi. Daga cikin maganganun da shi wannan bawan Allah ya da kuma 'yan shi'a ire-irensa ko waɗanda za ka gansu za su ce maka ba 'yan shi'a ba ne, amma 'yan shi'a ne ɓoyoyi da wata riga cikin al'ummar musulmi. Akwai su tintini, ko Abdul Jabbar da haka ya fara ai, har sai da ta kai ya ce 70% na karatun da ya gano cewa shi'a ce take da gaskiya. Kafin ya zo wannan matakin, mun daɗe muna faɗa wa mutane. Cikin maganganun da shi wannan ya na ha'inci, ya fassara kalmar Farisa da Iran, wanda Iran daban, sannan ƙasar Farisa daban. A wancan lokacin da annabi yake magana, shi yasa Farisan ta rabu biyu: akwai Farisa ta Larabawa, sannan akwai Farisa ta Ajamawa. Farisa ta Larabawa ita ce Iraki, Farisa ta Ajamawa ita ce waccan. To ƙasar Farisa tana da mugun faɗi lokacin da annabi waccan maganan, kamar yadda ƙasar Siriya take. To zan zo zan yi magana akan wannan. To sannan ce wanda ya malaman hadisi sun tafi akan wannan hadisin cewa ya inganta ga baki ɗaya. Wannan in ma dai ya zamanto a ɗayan biyu, ko dai ya ce yayi, ko dai ya zama yayi ƙarya, abinda bai ba su haɗu wajen ingancinsa ba ya ce sun haɗu, ko kuma bai sani ba. Sannan da ya kafa hujja da ingancin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani cewa Albani ya ce hadisin ya inganta. Ta ma shi kuma Malam Albani me mauƙifinsa dangane da 'yan Shi'a da kuma aƙidun Shi'a da aƙidun da mutanen Iran suke kai? Zan zo zan ba da misali da wasu bidiyoyi, a yi haƙuri. Su wannan shine abu na farko. Abu na farko, Malam Abu Nusaiba aya ce ya ja ta cikin Suratul Fathi ko Suratu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala a farkon aya cewa ya ayyuhal ladina amanu, kaga sai da ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Sai ya ce musu ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah, wala tubtilu a'malakum, kakku bata aikin ku. Sai ya ce innal ladina kafaru, wa'inda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, suka toshe mutane daga tafarkin Allah, thumma matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu, Allah ya kawo jumla haliya, alhalin sun mutu suna kafirai, falan ya gafira Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Sai ya ce musu sahabbai, to fala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila salmi, raunin da zai kai ku kira a zo a yi sulhun da zai kaskanta addinin musulunci, Allah ya ce kada a yi haka. Wa antumul a'launa, ku ne a sama, wallahu ma'akum, Allah na tare da ku, walan yatrikakum a'malukum, Allah ba zai ƙyale aikin ku bai lalata aikin da kuka yi. Sai ya ce musu innamal hayatid dunya la'ibun wa lahu, ita rayuwar duniya wasa ne irin na yara da kuma na matasa. Sai ya ce musu wa in tu'minu, in kuka yi imani, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, yu'tikum ujurakum wala yas'alukum amwalakum, Allah zai ba ku ladan ku, sannan ba zai tambaye ku dukiyar ku ba. Sai ya ce in yas'alukum ha fa yukfikum tabkhalu wa yukhriju adganakum. To da ya gama ne sai ya ce ha antum haula'i, ga kunan ku ɗin nan, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku zo ku ba addini gudunmawa. Sai Allah ya ce faminkum, a cikin ku, kaga ba duka ba, wasu kuma dama ɗabi'ar ɗan adam ne tsakaninsa da dukiya, man yabkhal, akwai wanda zai yi ruwa. Allah sai ya ce wa man yabkhal, wanda ya ruwa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya wa kansa ruwa ne, wallahu al-ganiyyu, saboda Allah mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku kuna da buƙata a gurin Allah. Sai ya ce musu wa in tatawallaw. To ita wannan jumla ɗin ta wa in tatawallaw sharaɗi ne, inda za ku juya baya, to yastabdil qauman ghayrakum, shine jawabin sharɗi. Shi kuma Allah zai canja wasu mutane waɗanda ba ku ba, dan ba zai ƙyale addini haka ba. To sai mu duba mu gani, shin sahabbai sun juya baya daga barin taimakon addini? Da sun juya ɗin, to da Allah ya kawo mutanen da suka fi su. Rashin samun, ba a samu waɗanda suka kai su ba ko suka fi su, wannan ya nuna cewa sahabban manzon Allah ba su juya wa taimakon addinin Allah baya ba. Shi yasa yake cewa thumma la yakunu amsalakum, inda zai Allah zai canza wasu ba za su zama misalin ku ba. Ita wannan ayar daidai take da wasu ayoyi cikin Qur'ani irin ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah sai ya ce musu malakum, me ya same ku, idan qila lakum munfiru fi sabilillah, in aka ce ku zo ku fita a daga addinin Allah, Allah sai ya ce taqaltum ila al-ard, sai a samu wasu suna sanyin jiki, suna noƙewa. Kaga ana iya samun sahabbai su samu kan cikin wani yanayin da suna buƙatar tambihi, dan dama dalilin da yasa Allah ya aiko annabi kenan. Sai Allah ya ce masa araditum, shin kun yadda ne bil hayatid dunya min al akhirah, da rayuwar duniya akan lahira? Sai ya ce masa to fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Sai ya ce musu illa tanfiru, in ba ku fito ba, yu'adhibukum, Allah zai azabtar da ku azaban aliman, azaba mai raɗaɗi. Sai ya ce wa yastabdil qauman ghayrakum, zai canja wasu mutane waɗanda ba ku ba, wala tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in ainihin wato qadir. To wannan ayar kaga daidai take da waccan. Illa tanfiru yu'adhibukum azaba wa yastabdil qauman ghayrakum. To sai mu duba mu gani da Allah ya ce in ba ku fita ba, sahabbai sun fita ko ba su fita ba? Sun fita. Sun fita. Wannan dalilin yasa Tabuka fa da za a je, Mala Abu Nusayba, tafiya zuwa Tabuka, ka san ko kilomita nawa ne zuwa da dawowa? Kilomita zuwa da dawowa Tabuka kilomita 1600 ne. Saboda daga Madina zuwa Tabuka zuwa kilomita 800 ne, dawowa 800 ne. Allah da kansa ya faɗa ya ce laqad taballahu ala nabi. Allah ya karɓi tuba akan annabi, sun ce wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usrati, da ansar waɗanda suka bi annabi a lokacin da yake akwai wahala. Malamu sai ba yanzu musulman da ke rayuwa a doron ƙasa, wani ka ce mai siya ya tafiya kilomita 1800 a ƙasa ya je ya dawo saboda addini. Na rantse maka da Allah, wanda za su taimaka sun bar addinin suna da yawa.
Suna da yawa ƙwarai da gaske.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Duk tafiya a ƙasa. Tafiyar daga kaman ka ce mutum daga nan ya je Legas ya dawo saboda harkar addini a ƙasa.
Mafi yawan mutane ba za su iya.
Irin wannan tafiyar fasaha bai suka yi, ga rana, ga kishin ruwa, ga waye ga waye. Allah da kansa ya ce fi sa'atul usrati. To mu tafi kan wannan hadisin da ya kawo a babun wa min surati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya maganan cewa Albani ya kawo a hadisin Abu Huraira cewa a yawman tala Rasulullahi yawman hadhihi al-aya wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Qalu, sai suka ce wa man yustabdalu bina, wa za a canja da mu? Fa daraba Rasulullahi ala mankibi Salman, sai manzon Allah ya daki kafaɗar Salman, thumma qala, sai ya ce hada wa qaumuhu, hada wa qaumuhu. Al-imam kafin Albani ya ce hadisin ya inganta, ko ka san cewa al-Imam Tirmizi da ya kawo hadisin nan cikin Sunan Tirmizi da kansa sai ya ce hada hadisin garibun fi isnadihi maqalun, wannan hadisin garibi ne, a cikin isnadin magana akwai maganganu. Shi kanshi Tirmizi fa da ya kawo hadisin, shi yasa na ce maganan wancan da yake faɗa cewa wai malaman hadisi sun haɗu akan ingancin hadisin, na ce a'a, ko dai jahilci ko zalunci, don dama ita ce siffar ɗan adam. Jahilci, bai sani ba ya ce an haɗu wajen ingancin hadisin, ko kuma zalunci, yana sane da cewa malaman hadisi ba su haɗu ba cewa wannan hadisin ya inganta kuma ya ce ya inganta. Ka gane? To wannan shine sai ya ce wa qad rawa Abdullahi bin Jafar aidan hadal hadith an al-Ala bin Abdurrahman. Albani ne yazo ya ce hadisin ya inganta, amma al-Imam Tirmidhi da ya kawo hadisin da kanshi sai da ya ce fi isnadihi maqal. Kaje na ɗaya. Matafi littafi na biyu da ya kawo magana a kansa shine Sahihu Ibn Hibban. Al-Imam Ibn Hibban, wannan hadisi na biyu da ya zo shine Abi Ubay Huraira annahu qala, yace qala nasun min ashabi Rasulillahi, wasu mutane daga cikin sahabban annabi sun ce ya Rasulullahi, man haula alladhina dhakara Allah in tatawallaina ustubdilu bina thumma la yakunu amsalana, suwaye waɗanda idan aka muka juya ba za a canza mu? Qala, sai Abu Huraira yace wa kana Salmanu bi janbi Rasulillahi. Qala, sai yace fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibi ya bigi fakhida Salman, cinye Salman. Qala, sai yace hada wa ashabuhu walladhi nafsi bi yadihi law kana al-iman manutan bi thuraya latanawalahu rijalun min Farisa. To sai yazo ya fassara kalmar Farisa da Iran ta yanzu.
Ganin kalmar Farisa a hadisi ka fassara ta da Iran ta yanzu, wannan ba ƙarin yi ma Allah ƙarya da yau manzon Allah ƙarya ba ne. Kuma zan zo zan yi bayani. Ibn Hibban a cikin Albusti, cikin da ya zo zikiru Salman al-Farisi radiyallahu anhu, ya kawo akbarana Umar, hadisi na 7123, ya ce wa fi ha'ula al-qawmi thamaniyatu aqwali. Ibn al-Jawzi kenan a cikin littafin shi Zadul Masir fi ilm tafsir, ya ce a cikin wa'annan maganganun akwai maganganu wajen guda takwas wa'anda malamai suka ainihin wato yi, in ji Ibn al-Jawzi. Sai ko ya kawo wa'annan maganganun ƙarƙashin wannan ayar fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Ibn al-Jawzi sai ya ce na farko da Allah ya ce wa in tatawal annahum al-ajamu, su ne ajamawa, mutanen da ba Laraba ba, su ne wa'anda inda wayancan za su ƙi yin addini Allah zai canza ya kawo inda suka fi. Wa fihi hadithun yaruhi Abu a Hurairata qala, sai ya kawo wannan hadisin da muka kawo yanzu. Magana ta biyu su ne Farisa warru, idan kuka juya baya kuka ƙi bin addini, sai Allah ya canja wasu mutane da ku daga Farisa da Rum. Wannan ita ce maganan Ikrima. Magana ta uku shine man yasha'u min jami'in nasi, idan kuka inda za su juya ba su ƙin addini, Allah sai ya canja da duk wanda ya so daga dukkan mutane. Magana ta huɗu shine ya ati bi khalqin jadid ghairikum, Allah sai ya zo da wata halitta daban waɗanda ba ku ba. Ita ce maganan Qatada. Magana ta biyar ita ce Khindatu wa nakh qalahu Sa'id bin Musayyib. Magana ta shida ita ce ahlul Yaman, mutanen Yaman, qalahu Rashid bin Sa'ad wa Abdurrahman bin Jubair wa Shuraih bin Ubayd. Magana ta takwas ko ta bakwai cewa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, shine in kuka juya baya Allah sai ya canja wasu mutane da ku waɗanda ba ku ba, su ne al'ansar. Wanda ita ce maganar Muqatil. Magana ta takwas akwai waɗanda suka ce annahumul mala'ika, wannan ita ce maganar Zajjaj. Da Imam Ibn al-Jawzi ya kawo sai ya ce wa fihi budun li'annahu la yuqalu lil mala'ikati qaumun wa inna ma yuqalu dhalika lil adamiyina. Yace ba a ce wa mala'iku a ce qauman, dan adam su ake ce wa mutane. Qala sai ya ce wa qad qila anti in tatawalla ahlu makkata, idan mutanen Makka suka juya baya, istabdala Allahu bihim ahlul Madinati, Allah sai ya canja da mutanen Madina. Sai ya ce wa hada ma'ana ma da karna an Muqatil, wannan shine ma'anar abin da muka ambata daga Muqatil. Kuma Allah madaukakin sarki daidai yake da wa anfiqu fi sabilillahi. Kaga Allah ya ce musu ku tashi ku ciyar saboda addinin Allah, sai ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa hannunku cikin halaka. Me yanzu jefa kai cikin halaka? Abu Ayyub al-Ansari ai ya faɗi dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya. Ya ce mu mutanen Madina, bayan alƙawarin da muka ɗauko na baro annabi daga Makka ya taho Madina, za mu ba shi kariya da kuɗin mu da mu har sai ya isar da saƙon Allah. Sanda annabi ya zo Madina muka ga addini ya kankama, abin da ya kamata mu bayar na kuɗi dan a ci gaba da yaɗa addini sai muka fara sanyi. To sai Allah ya zabarar da mu sai ya ce to wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar dan addinin Allah ya ɗaga, wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Kin ciyar da addini da kuɗin ku, kun jefa kanku cikin matsala ne. Shi yasa ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinina. Wannan ayar daidai take da wa'ancan ayoyin da muka ainihin wato karanta. To mu dawo wannan hadisin da ya kawo. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya faɗa mana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, Allah shi ya aiko cikin ummiyai, al'ummar da ba su da alaka da karatu ko rubutu, sai ya aiko da manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sai ya ce wa akharina minhum. Kaga wa'annan ɓangaren Larabawa kenan. Farko sanda annabi ya fara addini, 90% na sahabban annabi Larabawa ne. Daga baya aka samu inda ba Laraba ba suka dinga shigowa, irin su Salman al-Farisi, irin su Suhaibu Rumi da makamantansu. To sai Allah ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim huwa al-azizul Hakim. Akwai wasu waɗanda ke cikin su waɗanda har yanzu ba su riske su ba. Sai ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Wannan maganar da Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan, Ibn al-Jawzi da ya zo cewa me ake nufi da wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, sai ya ce malamai sun yi maganganu guda huɗu. Wa akharina minhum ana nufin su ne ajamawa, duk wani wanda ba Larabe ba. Wa'ancan Larabawa ne, to akwai wa'anda za su riski Larabawan Ai addini da su. Ita ce maganin Ikrama da Sa'id ibn Jubairin. Sannan wahiyar riwayat Laysin an Mujahidin, sai ce fa ala hada inna ma qala minhum, ya ce daga cikin su, annahum idan aslamu sawu minhum, idan suka musulunta suna cikin su. Sai ya ce idil muslimuna yadun wahidatun wa millatun wahida, saboda musulmi hannu ɗaya ne, addini ɗaya ne. Na biyu sai ya ce su ne tabi'ai, qalahu Ikrama wa Muqatil. Na uku ya ce jami'u man dakhala fil islam ila yawmil qiyama, duk wanda zai shiga addinin musulunci har tashin kiyama ya isa. Wa akharina lamma yalhaqu bihim, akwai wasu waɗanda ba su riski waɗannan kasan na farkon ba. Ita ce ruwaya daga Ibnu Abi Najih an Mujahid. Sannan na huɗu suka ce su ne ƙananan yara, maganar da aka kawo daga Mawardi. Al-Imamu Ibnu Jarir Tabari da ya zo cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, da ya kawo wannan sai ya ce wa aulal qawlaini fi dalika bis sawab indi qawlu man qala, maganar da tafi dacewa da daidai a gurina maganar wanda ya ce uniya bidalika, abin da ake nufi da wannan kullu lahiqin lahiqa bil ladina kanu sahibun nabiy sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda zai riski sahabban annabi fi islamihim, a musulunci su, min ayyil ajnasi, daga kowane jinsi yake. Yace li anna Allah azza wa jalla amma bi qawlihi, Allah ya game da maganar sa da ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, sai ya ce kullu lahiqin bihim min akharina, bayan sahabbai sun musulunta duk wanda ya zo ya joni da su to yana cikin su. Kenan kaga bayan da sahabbai suka fara musulunta aka samu wasu daga Farisa da Rum, duk suna cikin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Sai ya ce walam yukhassis minhum naw'an duna naw'in, Allah bai keɓance wani nau'i banda wannan. Sai ya ce fa kullu lahiqin bihim fa huwa min al-akharina, duk wanda ya riske su yana ciki. Alladhina lam yakunu fi idadil awwalin alladhina kana rasulullahi yatlu alaihim ayatillahi, wanda ba su kasance ba cikin waɗanda annabi yake karanta musu ayoyin Qur'ani. Ma'ana duk wani wanda sanda ake karanta Qur'ani a lokacin da annabi ke tilawa Qur'ani ana saurare bai ciki, daga baya zai riski wannan, to ya shiga cikin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihi. Allah ya faɗa mana dama a Qur'ani dalilin da yasa ya faɗa, ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, ka ce musu wani abu ne yafi girman shaida a duniya. Ko duniya ta yi shiru ba ta da amsa, Allah na da amsa. Shi yasa ya ce wa annabi qulillahu, ka ce Allah ne. Shi ke ba da shaida ta ƙarshe akan abu, shaidar ta shaidu. Sai ya ce to shahidun baini wa bainakum, shi ke shaida tsakanin ni da ya aiko da ku da kuka ce ƙarya nake. Sai ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'an, an mun wahayin wannan qur'anin li undirakum bihi, dan ummuku wa'azi da shi, wa man balaga, da wanda alqur'anin zai kai ma. Kaga waɗanda ke rai annabi ya musu wa'azi, sannan da mu waɗanda ba mu rayu da annabi ba gashi qur'ani ya kawo mana yanzu ana mana wa'azi da littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To in ka tafi cikin littafin al-Imam al-Bukhari da ya tashi kawo babu qaulihi wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, sai kawo hadisin Abu Huraira cewa kunna julusan inda annabi fa unzilat alaihi suratul juma'a. Muna zaune a wajen annabi sai aka saukar da suratul juma'a wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Qala, sai mai ruwaya ya ce qultu, sai nace manhum ya rasulullahi, da ka ce akwai wasu na daban suna cikin al'ummar musulmi waɗanda ba su riski waɗannan na farkon ba. Qultu manhum ya rasulullahi wa lam yuraji'u hatta sa'ala salatan. Annabi wayo kan mai tambaya ba har sai da ya maimaita su uku. A lokacin da ake wannan tattaunawa mai ruwaya sai ya ce wa fina Salmanul Farisi. A lokacin da ake maganar Salmanul Farisi ake jingina shi zuwa ga Farisi, shin aqida yake da shi irin wayannan ta yan Shi'a? Shi yasa ake ce mai Salmanul Farisi? Wada a Rasulullahi yadahu ala Salmanu, sai annabi ya ɗaura hannunsa akan Salmanu. Faqala, sai manzon Allah yake cewa sun maƙala, sannan sai ce law kana al-imanu inda surayya ko saraya, da a ce imani zai kai ƙololuwar tauraron surayya, lana lahu rijalun aw rajulun min haula'i, da wasu mazaje ko wani mutum daga cikin mutanen Farisa su ya ji ya ɗauko imanin. To kaga nan ne inda yawa Allah ƙarya, inda yawa manzon Allah ƙarya. Ciwon Farisa. To Mala Abu Nusaiba, ka sa abin da zai baka mamaki cikin abin da zan faɗa?
Na'am.
Malaman hadisi na farko, in ka cire irin su Maliku da Shafi'i da waye, Wa'inda suka zo bayan su, kasan mafi yawancin malaman hadisi a duniya ba Larabawa ba ne, wa'innan mutanen na Farisa ne da manzon Allah ya yi magana. Ka gane?
Na fahimta.
To wannan kaga hadisin Bukhari abin da ya nuna kenan, ya ce law kana al-imanu inda saraya ko surayya lanalahu rijalun aw rajulun min haula'i. Sannan da kuma cikin Muslim, babu fadli Farisa, sai kawo an Abi Hurairah la kana ad-dinu inda surayya la dhahaba bihi rajulun min Farisa aw qala min abna'i Farisa hatta yatanawalahu. Da wani mutum ko 'ya'ya daga cikin Faris sai sun je sun ɗauko shi. To sai kuma hadisin Abu Huraira da muka kawo yanzu, wanda yana cikin shi kuma Musnad na ainihin wato al-Imam Ahmad. Akwai hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad wanda ya ce law kana al-ilmu bisara lanalahu nasun min abna'i Farisa. Inda a ce ilimi, kaga can aka ce addini, nan sai aka ce ilimi. To mu dawo wannan hadisin da muka yi magana yanzu, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nufi? In ka tafi, duk da malamai hadisin Musnad da ke cikin Musnad na Imam Ahmad sun yi magana akan abin da ya shafi rashin ingancin sa, law kana al-ilmu bisarayya latanalahu nasun min abna'i Farisa. To in ka zo cikin Da'iful Jami'is Sagir wa Ziyadatihi na wannan malamin shi al-Allamatul Albani da ya magana, kaga ya kawo law kana al-ilmu mu'allaqan bisura latanawalahu qaumun min abna'i Farisa. To mu tafi cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, sharhin Bukhari. Ibn Hajar al-Asqalani da ya kawo wannan, sai ya kawo maganan al-Imam al-Qurtubi, sai ya ce a qala al-Qurtubi wa qa'a ma qalahu an-nabi sallallahu iyanan fa innahu wujida minhu. Annabi abin da ya ba da labari ya auku, domin an samu daga cikin su man ishtahara dhikruhu min huffadil athari. Kaga wanda ya shahara a cikin su na haddace hadisan annabi wal inayati biha, da kuma kiyayewa da ita, malam yushariku fihi ghairu fihi, malam yushariku fihi kathirun min ahadin ghairihim. Abinda wasu waɗanda ba mutanen Farisa ba, ba a samu wannan daga cikin su ba. Ka gane abin da nake nufi, Malam Abu Nusaima? Maganan al-Imam al-Qurtubi da ya ce law kana al-imanu bis-surayya, da ce imani zai kai dutsen sama sai an samu wanda za su ɗauko. Sai ya kawo maganan Qurtubi cewa labarin da annabi ya bari ya tabbata, domin a cikin su bayan waɗancan na farkon sun wuce, malaman hadisi wanda suka wa sunnar annabi hidima, to ba a samu wasu mutane a duniya da suka haddace hadisan annabi ba, suka ba su kariya sama da waɗannan mutanen da ake magana. Kaga abin da annabi ya faɗa ya tabbata kenan. In ka ɗauki maganan kaga ya tabbata tun a wancan lokacin. Kuma zan ba da misali a kiyaye a gane da kyau. In ka ɗauki maganan Sheikhul Islam bin Taimiyya a cikin wato Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih, da ya kawo wannan an Abi Hurairah ta ƙala, sai ce lamma anzalallahu har zuwa ƙarshe, sai ce su'ila nabiyyu an ha'ula'i al-akharin fa qala, sai ce law kana ad-dinu mu'allaqan bis sarayya lanalahu rijalun min abna'i Farisa. Sai ya ce wa fi lafzin law kana al-iman wa fi lafzin al-ilm. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa kana kama akhbara, kuma ya kasance kamar yadda annabi ya ba da labari. Fa innahu hasala, yadda abin yake ya tabbata fi tabi'ina wa tabi'ihim, a cikin tabi'ai da waɗanda suka biyo baya, wa halum majarra min abna'i Farisa, daga cikin mutanen Farisa. Sai ya ce mislu al-Hasan al-Basri. Kaga Hasan al-Basri babban tabi'i ne. Shin Hasan al-Basri yana cikin ƴan Shi'a masu irin waɗannan miyagun aƙidun da muke magana, wanda za mu ba da misali a kansu? Kaga mutumin Farisa ne, bai ciki. Sai ya ce wa Muhammad bin Sirina, da Muhammad bin Sirina yana cikin ɗabaƙa na tabi'ai, amma kuma mutumin Farisa ne waɗanda suka yi wa addinin hidima da sunnar annabi. Shin yana cikin ƴan Shi'a da ake magana wanda suke da wannan muguwar aƙidar? Wa Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair babban malamin tafsirin nan da Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi ya kashe, yana cikin mutanen Farisa. Wa Ikramata maula ibn Abbas, Ikrama haka, wa Mujahid bin Jabr, Mujahid haka, wa adhafi haula'i man nalu zalika, da ninkin baninkin wa'annan wanda suke ɗabaƙar tabi'ai Wanda Annabi ya nuna cewa bayan wa'annan wa'anda za su riski wa'annan, inda a ce imani ya kai kololuwar kaza, sai an samu mutanen Farisa sun ɗauko. To kaga wannan da ire-iren sa maciya amana sai suka zo suka fassara kalmar Farisa da ma'anan Iran. To yanzu mu dawo, in ka tafi cikin Siyaru A'lamin Nubala na Imam Zahabi, ɗauki mutum na farko. Malam Abu Nusaiba, ka san cewa al-Imam al-Bukhari mutumin Farisa ne?
Ban sani ba gaskiya.
Eh? Al-Imam al-Bukhari ba Balarabe ba ne. Duk wannan zagin da kaga suna yi, a tambaye su. Al-Imam al-Bukhari mutumin Farisa ne, ai Bukhara ɗin ai. A ina take? Farisa ce ta wancan lokacin. Ya aka yi suke zagin al-Imam al-Bukhari? Ya aka yi ba su yi alfahari da shi ba daga Farisa ya fito? Saboda aƙidarsa ta taɓa ta su, shi yana kan sunnar manzon Allah. To ire-iren sa'ad Imam al-Bukhari da za a samu su haddace hadisan Annabi, su yi wa sunnar Annabi hidima, su ne waɗanda Annabi yake laukanin imanu bi surayya, inda a ce imani zai kai tauraron ƙololo surayya. Shi yasa al-Imam al-Bukhari sai da ya tafiya a ƙasa tsakanin hawa raƙumi da joki da jaki sama da kusan kilomita 20,000 don ya yi ma sunnar manzon Allah hidima. Kaga malami na ɗaya? Matafin malami na biyu, al-Imam Muslim. Ka san cewa al-Imam Muslim bin al-Hajjaji al-Qushairi shi ma ba Balarabe ba ne, mutumin Farisa ne? Ka lura? Shi yasa al-Imam Az-Zahabi da ya kawo tarjamar sa ya ce huwa al-Imam al-Kabiru al-Hafiz al-Mujawwid al-Hujjatu as-Sadiq Abu al-Husaini bin al-Hajjaj bin Muslim bin War bin Kaushadan al-Qushairi an-Naisaburi. Kaga Naisabur ƙasar Farisa ce a wancan lokacin. Kaga Imamu Muslim mutumin Farisa ne. Sai ce fal'allahu min maula qash Muslim. Idan ka ɗauki malami na uku, al-Imamu Abu Dawuda, ko ka san cewa al-Imamu Abu Dawuda ba Balarabe ba ne, mutumin Farisa ne, mai Sunanu Abi Dawuda. Abu Dawuda Sulaiman bin Ash bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr al-Azdi as-Sijistani, mutumin Sajastani ne. Sajastani a wancan lokacin Farisa ce ba. To ya shi wannan dan shi'an bai zo ya yi alfahari da waɗannan ba a matsayin mutanen Iran ne? In ka ɗauki mutum na huɗu, al-Imam Tirmizi, Muhammad bin Isa bin Saura bin Musa bin Dahan at-Tirmizi, ka san cewa al-Imam Tirmizi shi ma mutumin Farisa ne, wanda ya rasu hijira 279. Ɗauki malami na biyar, mai littafin Al-Mujtaba min Sunan, Abu Abdurrahman bin Ahmad bin Shu'aib bin Ali al-Khurasani, shine wa al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam an-Nasa'i shi ma mutumin Farisa ne, ya rasu 303. Ɗauki malami na shida, al-Imam Ibn Majah, Ibn Majah ta Abu Abdullahi bin Muhammad bin Yazid al-Qazwini, wanda ya rasu 273. Ko ka san cewa mutumin Farisa ne shi ma? Idan ka ɗauki malami na bakwai, al-Imam Muhammad bin Hibban bin Ahmad bin Hibban bin Mu'az bin Ma'bad at-Tamimi, Abu Hatim ad-Darimi al-Busti, al-Imam ad-Darimi, wanda ya rasu 354. Ko ka san al-Imam ad-Darimi mutumin Farisa ne? Idan ka ɗauki malami na bakwai, Abu Abdullahi Al-Hakim bin Muhammad bin Abdullahi bin Muhammad bin Hamdawaihi bin Nu'aym bin Hakim ad-Dabi, har zuwa An-Naisaburi, wanda ya rasu 405. Ko ka san al-Imamun Al-Hakim An-Naisaburi mutumin Farisa ne? Ɗauki littafin Al-Musnad Al-Mustakhraj ala Sahih al-Imam Muslim na Abu Nu'aym Al-Asfahani, shi ma mutumin Farisa ne. Ɗauki littafin Al-Adabu lil Imam Al-Baihaqi, al-Imam Al-Baihaqi, al-Imam Al-Baihaqi Al-Khurasani, al-Imam Al-Baihaqi, ko ka san cewa shi ma mutumin Farisa ne? Ɗauki kai mai littafin farko a duniya wanda ya fara rubuta littafin tafsiri, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari. Ko ka san cewa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ba Balarabe ba ne, mutumin Farisa ne? Eh, to wa'annan su ne wa'anda Annabi ya magana a wancan lokacin, law kana al-imanu bis-surayya, da a ce imani yana tauraron surayya, sai an samu wasu mazaje daga Farisa sun ɗauko shi, ba waɗanda suke da muguwar aƙida a yanzu ba. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa ya ce qala al-Muhasibi.
Al-Imam al-Muhasibi ya ce fala ahada ba'da al-arabi, babu wani mutum bayan Laraba, min jami'i ajnasil a'ajim, daga dukkan ɓangarorin waɗanda ba Laraba ba a duniya, ahsanu dinan, wanda suka fi kyan addini. Wala kanatil ulama'u, kuma aka samu malamai a cikin su, minhum illa al-faris, irin yadda aka samu cikin mutanen Farisa, kamar yadda Annabi ya ba da labari. Kaga yanzu a ce maka mu'uzamin malaman hadisi daga baya wanda duniyar sunna take takama da su, a ce maka mutanen Farisa ne, ba Larabawa ba ne. Maganar Annabi ta tabbata ko bata tabbata ba?
Ta riga ta tabbata tun a wancan lokaci.
Wannan shine ma'anar latanawalahu rijalun min Farisa, shine ma'anar maganar da Annabi yake nufi. Amma yau, tare da cewa Imam Bukhari mutumin Farisa ne, Muslim haka, Tirmizi haka, al-Imam Abu Dawud haka, Ibn Majah haka, me alaƙar su da aqidun sunna da aqidun Shi'a? A faɗi gaskiya tsakanin mutum da Allah, 'yan sunna ne ko 'yan Shi'a ne?
Su Ahlus sunna ne. Su Ahlus sunna ne.
To inda a ce ana maganar masu aƙida ne ta Shi'anci, to ya kamata wayannan su zama 'yan Shi'a ne da wannan aƙidar da ake magana. So yanzu wannan shubhar mun warware ta tashi. Saboda haka sahabbai ba su juya ba, ballantana ma Allah ya canja da waɗanda suka kai su. Kai kuma sahabbai a aƙidar ka, shi mai wannan maganan mafi yawanci mutanen banza ne. Malam Abu sai ba cikin bidiyoyin da na sa yanzu ka sa ɗaya bayan ɗaya, sai mu auna mu ga yanzu aƙidar da mutanen Farisa suke kanta yanzu, da kuma abin da zai ce wannan masu wannan aƙidar su ne za a ce wai idan imani ya kai ƙololin surayya za su ɗauko shi, kuma wani irin imani ne. Kunna bidiyo na farko mutane su ji.
Na'am.
Wani abin da ke nuna kan kenan, wato in aka yi ma mutane tarbiyyar koyarwar Ahlul Bait, nan da shekaru kalilan mutane za su ɗauka dama tun bil azal haka nan ne. Na san ba da yawa ba da ainihin wannan ya makarantar sakandare, sai ji malamin IRK din sai yana tabbatin sunan wasu mutane, ba za faɗi sunan su ba, kar a ce yana zagin sahabbai. To sai ji malamin nasa yana cewa ya faɗi Annabi sai ce sai wani, sannan kuma sai wani, shi kuma sai bai san su ba. Sai ya dawo tambayi ubansa, shi su wani
To ɗan tsayar da shi, Malam Abu Nusaiba.
Sai ya ji
Ɗan tsayar da shi. Yanzu in masu saurare za su duba za su gani cewa abin da Zakzaki yake magana a nan gurin nan, ɗaliban Annabi ne guda biyu wanda Annabi ke kwance da su a kabari, su ne Abubakar da Umar.
Na'am ya
Duk duniya babu wani doron ƙasa da yake da alaƙa da aljanna sai dausayin da Annabi yake ciki, don ya ce ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Amma kaga yana cewa ɗan ya je makaranta, ya ji malamin sa na IRK yana faɗan wasu mutane, wai ɗan nashi bai ma san waye wa'annan mutanen ba. Wanda ko kafiri ne ya karanta tarihin musulunci ya san Abubakar, ya san wa, ya san Umar. Amma shi gashi ɗan da ya haifa, mutanen da Annabi ke kwance da su a kabari, wai ɗansa bai ma san ko su waye ma. Kunna shi mutane su ci gaba da ji.
Na'am.
Kuma ce Imam Ali sai yana faɗan wa'ansu mutane, su wane ne wa'annan, bai ma san su ba. Sai ta ce musu kaji, ce musu kaji kaji kaji, ai wanda suka yi ma Annabi zagon ƙasa ne. Shi to zai ga to ce mutum yana ta cewa to kun ga shi ba da jima ba, shi bai ma san wa'annan mutane wanda alhali da su ake koyar da mutane a matsayin su ne addini, amma shi bai ma san su ba. Sai da ya ji malamin yana
To, kaji an koyawa ana ɗansa ya ji ana faɗar wasu mutane waɗanda wai suka zauna da Annabi suka mai zagon ƙasa. Wannan fa ba fa da Larabci ake faɗa ba, da Hausa. Kuma ita ce aƙidar Zakzaki, kuma ita ce aƙidar mutanen Farisa a yanzu ta Iran. To da Allah, a matsayinmu na musulmi yanzu, ina matsayin musulmin da yake rayuwa yanzu a doron ƙasa? Mutanen da aka rufe su ga su ga Annabi, amma yana kallon cewa wa'annan mutanen da ke rufe ga su ga Annabi, aƙidarsa shine sun cuci addini, an wa addini zagon ƙasa da su.
Na'am.
Ina matsayin wannan mutumin?
Na'am.
Ina matsayin kuma wannan ita ce aƙidar da suke koyar da 'ya'yansu.
So ni ina mamakin yadda wani ahalus sunna zai yaudaru, wanda duk bai yadda Abubakar da Umar mutanen kirki ba ne, ya kalle ka ya ce ya yadda da kai mutumin kirki ne da wata mu'amala da kai. Wannan tsantsagwaran zunzurutun samfararren renin wayo ne. Dan nashi ya je ƙarshe mu ji.
Eh, da yake bidiyon bai da tsawo, ƙarshen shi kenan, sai dai ƙila ko a maimaita don mutane su ji
Kaga a'a, kaga yanzu wannan ita ce natijar. Ɗansa ya taso ya an koya mai a gida, tarbiyyar ita ce kuma wai a tarbiyyanci mutane a haka, a koya musu ƙin Abubakar da Umar da nuna musu cewa sun zauna da Annabi sun mai zagon ƙasa. Wannan ita ce tarbiyyan Ahlul Baiti. To wa kuma wannan ita ce aƙidar da ake ganin wai idan imani ya kai saman tauraron Surayya, to wannan imanin dai da zai sa in dawo ba na ganin mutuncin Abubakar da Umar, in ɗauka mutanen banza ne, ni ne mutumin kirki. Wannan imanin Allah ya tsine ma wannan imanin, kamar yadda Allah ya ce mai Yahudawa, wato tir da wannan imanin naku wanda zai sa ku dinga kashe annabawan Allah, ku dinga yin banna a doron ƙasa. Wannan imanin dai kan Allah ya tsine mai albarka. Mu je bidiyo na biyu ka ba da misali da shi. Kunna na biyu.
Sa su a cikin jimlan wa'in za su fito su sada dawo. Allah ta'ala ya sa su a cikin jimlan wa'in za su fito su sada dawo. Mu mun yi imani da riji'a. Riji'a gaskiya ne, wato ma'anar riji'a shine za a da mutumin da ya mutu zai dawo da rai a wannan duniyan, ya rayu, ya ci, ya sha, har ma ya aure, ya haihu. Saboda haka ainihin muna fata su wa'annan samarin da suka tattafi ba su aure suka haihu wannan su dawo har su aure har su hayayyafa. Wannan kowa wajen Allah su sauka ne a dawansu, kamar ma sun dawo insha Allah wal azim. Muna kuma roƙon Allah ta'ala su kuma iyayensu da sauran ƴan uwansu, Allah ta'ala ya ba su dauriya, ya ba su ladan shuhada, ya ba su dakewa, ya kuma sakanta musu da kyakkyawan sakamako. Domin ranar kiyama lalle gaskiyar magana shine duk gidan da babu shahidi kaga mutane suna cewa ina ma da shahidi. Domin aka ba an ce za a ba shahidi ceto na ƴan uwansa, dangin uwa da uba. A wata ruwaya ta Amirul Mu'minin wanda yake manzo Allah ya gaya masa, ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000 daga danginsa, 70,000, ba 70 ba. Akwai ruwan da ke cewa 70 a dangin uwa, 70 a dangin uba. Wannan 70,000 ya ce, ba ma 70. Aka ce za ka ga mutane suna kowane na ƙoƙari da cewa ai na fi ka kusa da shi, yana ai na fi ka kusa da shi. Kowa yana ƙoƙarin ya zama shi, a ce shi yana kusa da shahidi ne don ya samu ya. To ina kuma a ce shahidi, kusancin ka da shahidi ɗin nan kai uba ne ko uwa, ka gani akwai kusancin da ya wuce wannan ko ɗa? Ai kaga yayi wannan.
Na'am ya Sheikh.
To kaga wannan ita ce aƙidar raja'a. Daga cikin aƙidun 'yan Shi'a akwai aƙidar cewa waɗanda suka mutu za su dawo, za a yi wani ɗan ƙaramin tashin kiyama kafin wancan kiyaman babba. Mu kuma Allah ya faɗa mana wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Ba ma zai yi ba wanda ya tafi lahira ya dawo bayan manzon Allah ya bar duniya ya koma ga Allah. Duk abin da zaka gani na labari Allah ya ba annabi, wani abu ya faru kafin shi. Amma bayan annabi ya bar duniya wani ya ce maka kuma wani zai dawo duniya, wannan ƙarya ce. Saboda haka yanzu kaga da duk wanda aka kashe a wata hayaniya daga da sunan jihadi a cikin aƙidunsu, to zai dawo duniya. Zai yi me?
Wannan aƙidar, Sheikh, tana kama da aƙidar mutanen Indiya, waɗanda su ma a cikin aƙidarsu shine duk wanda ya mutu ba zai ƙara dawowa wannan duniya ya ci gaba da rayuwa, kamar yadda muka ji shi Malam Ibrahim
Zai dawo, waɗanda suka mutu za su dawo. Wannan ita ce aƙidar raja'a. Kuma kakka ɗauka wai su kaɗai za su dawo, hatta a imma na Ahlul Bait sun ce za su dawo. Suna kafa hujja da wasu ayoyi waɗanda muna da amsa a kansu, ba yanzu ba ne muhallinsu. Amma dai a cikin musulmi ko waɗanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci, su aka san suna da aƙidar idan an mutu kuma za a sake dawowa kafin a tashi a koma gaban Allah?
Babu gaskiya.
Sai 'yan Shi'a. Kunna bidiyo na uku, mu je na gaba.
Na'am.
Duk halittan Allah ka Wannan ko kowane ne shi, ko Jibrilu ne shi, ko Mika'ilu, ko Israfil, ko Azab, bai kai Ali daraja ba. Ko Ibrahim ne shi, ko Musa, ko Isa, bai kai Ali daraja ba. Mutum ɗaya ne na Ali, shi ne Muhammadu.
Na'am ya Sheikh.
Kaji wannan aƙidar cewa mutum ɗaya ne ya fi Sayyidina Ali daraja shine Annabi Muhammad. Da Annabi Musa da Isa da Nuhu da Ibrahim ba su kai Sayyidina Ali daraja ba. Eh? Wayannan annabawan fa suna cikin ulul azmi minar rusul.
Na'am.
A aƙidar musulmi, duk wani wanda ba annabi ba, duk wanda ka sani wanda ba annabi ba, kowaye shi, annabi ya fi shi daraja.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Duk wanda ka sani wanda ba annabi ba ne, kowaye shi, to annabi ya fi shi daraja. Saboda Allah da ya tashi faɗan maratibu cewa wa man yuti Allah war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, sai ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyina.
Na'am.
Kaga ajin farko sai aka fara kawo annabawa, wasiddiqina washuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Idan annabawa da Allah zai faɗi matsayi su ne ajin farko. To Sayyidina Ali a wani aji zaka sashi?
Na'am.
A ajin annabawa zaka sashi?
Amma dai su Gashi nan su a cikin aƙidar su diya fi wa'innan annabawan daraja.
Ba za ka sashi ajin annabawa ma.
Na'am.
Idan bai cikin ajin annabawa, to dole a yadda darajar Sayyidina Ali ƙasa take da darajar annabawa. To yanzu ina matsayin wanda zai zo? Wannan fa ita ce imanin da ake ganin wai mutanen Iran na da ita ce aqidar su. Addinin da zai zo ya koya maka cewa Sayyidina Ali da ba annabi ba amma ya fi annabawa daraja. A lokacin da Qur'ani ya ambato 18 tun daga watilka hujjatuna, sai ya faɗi sai annaba, sai ce wa kullum faddalna alal alamin. Wa'annan annabawan duka mun fifita su akan talikai. To aqidar musulmi da cikin dalilin da yasa kaga alqazi iya cikin Ashifa ya ce muna yin yanke da cewa 'yan Shi'a masu fifita imamai akan annabawa kafirai ne. Karatun yana nan cikin Ashifa ta alqazi. Yanzu kunna bidiyo na gaba mu ji. Ai muna dan ba da misali ne cikin aƙidun mutanen Iran wanda ake ganin duk yadda imani ya lalace su za su je su ɗauko shi. Kunna bidiyo na gaba.
Na'am. Na'am.
Sun tattauna za su kashe Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan na yi sa na faɗi wannan a inda na kayi karatu na mai taken Kashaful Asrar, wanda na kawo dalilan Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Karatu ne da ya haura ma shekara 3 baya. Yana mun ba da dalilai har a cikin Bukhari.
To wannan ita ce aƙidar mutanen Iran, mutanen Farisan da ake ganin duk yadda imani ya lalace su za su je su ɗauko shi.
Na'am ya Sheikh.
Masu ganin cewa na Aisha da Hafsa da babanta Abubakar da Umar su suka haɗu suka kashe Annabi suka ba shi guba. Ya ci ya mutu. Eh? Haka suke gani. Tun ana faɗa da Larabci sai mun yi fassara, yanzu an dawo da Hausa ake faɗa.
Na'am.
Wayannan su ne wayanda ake jiran wai yadda imani ya lalace wasu za su je su ɗauko shi. Yau, Mala Abu Nusaiba, da mahaifiyata da mahaifiyarka, inda tarihi zai ruwaito cewa ta taɓa attempting na bari ta sa wani abu don ta sa wa mahaifin mutum ya ci ya mutu.
Na'am ya Sheikh.
Dala mutuniyar kirki ko mutuniyar banza?
Ba mutuniyar kirki ba ce.
Eh?
Ba mutuniyar kirki ba ce.
Ba mutuniyar kirki ba ce. To ina kuma ga wacce za a ce wacce take so ta sawa abu ta kashe shi ya ci dan ya mutu shine annabin Allah.
Ƙwarai.
Kuma a annabawan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce tuhumar da 'yan Shi'a, ba tuhuma ba, suke faɗa. Kuma na rantse maka da Allah, duk ɗan Shi'an da ka ga bai faɗi wannan ba, sai dai taƙiyya ta haɗa shi faɗa. Amma wallahi babu wani ɗan Shi'a da bai da i'tiqadin cewa Nana Aisha da Hafsa da haɗin bakin Abubakar da Umar su suka sa guba suka kashe Annabi.
Ya shek, wannan shine asalin yi ma addinin musulunci zagon ƙasa.
Kaga wannan shine yi ma addinin.
Dukkan wani mutum mabiyin aƙidar Shi'a, in dai akan haka aka rene shi kuma ilimin da aka bashi kenan, ba ta yadda za a yi su sahabban annabi.
Kaga ba zai so sahabban annabi ba. Saboda an ga annabi yana da girma, to sai wani ya zo ce maka a'a, ai ga wata wacce ake ganin tana da girma, saboda zagon ƙasa da waye ta ma yi wa annabi kaza. Ka duba ka gani, tare fa da Allah ya san haka, amma ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama la yuhillu lakan nisa'u min ba'du, bayan wa'annan matan bai halatta gare ka ba ka canza wasu matan. Wala yuhillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin. Bayan matan nan da ke yake aure da su kafin annabi bar duniya, Allah ya ce bai yiwuwa gare ka bayan wa'annan matan ka canza wasu mata, walau a ajabaka husnuhunna, ko da kaga wasu matan sun burge ka, ka musanya wasu mata sabanin wa'annan, Allah ya ce ba zai yi ba, illa ma malakat aymanukum wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Wannan yasa fa Allah ya sa doka akan annabi da al'ummarsa cewa wa ma kana lakum an tu'tu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abada. Bai yiwa gare ku bayan annabi ya bar duniya wani ce zai auri matar annabi. Allah ya ce inna zalikum kana inda Allah azima. To yadda Allah yake san annabi sama da kowa, a ce ga wasu mata da Allah ya san za su sa wa annabi guba ya ci ya mutu, kuma Allah ya ce wa annabi la yahillu laka nisa'u min ba'd, wasu matan ba su halatta gare ka ba bayan wa'annan, wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko ka canja wasu matan da su wa'inda ba wa'annan ba. Duk ko yadda wasu matan suka burge ka suka baka sha'awa, sai dai abin da damar ka ta mallaka. Kana ganin zai yiwu? Sannan Allah subhanahu wata'ala ya tafi suratul nuri ya ce al-khabisatu lil-khabisina wal khabisuna lil-khabisati wat tayyibuna lit-tayyibati har Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Me ma'anan al-khabisatu lil-khabisina? Matan banza na mazan banza ne. Wal khabisuna lil khabisati, mazan banza na matan banza ne. Amma sai Allah ya ce wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati, matan kirki na mazan kirki ne, mazan kirki na matan kirki ne. Dan girman Allah, idan annabi tayyib ne a wajen mata, matansa ya kamata su zama khabisai ne ko tayyibai ya kamata su zama?
Ɗayyibai ya kamata su zama.
To a gurin ƴan Shi'a annabi tayyib ne, amma matansa khabisai ne. Domin duk matar da za ta iya sa wa annabi guba ta kashe shi, to ko a wajen kafirci da ƙin Allah da annabi ta kai lamba ta ɗaya. Dan nan ba ta gaba magani, to wannan su ne waɗanda ake ganin wai za su ceci duniyar musulunci da wannan muguwar aƙidar. Dan nan ba na gaba mu je mu gani.
الإمام يقول: من قال يا علي مرة واحدة كأنما ختم القرآن 18,000 مرة ختمها رسول الله.
To wannan Malam Abu Nusayba abin da yake faɗa da Larabci shine man qala ya Ali. Da ka ce ya Ali cikin 'yan sakonnin nan, daidai kake da wanda ya sauke Qur'ani su 18,000, kuma irin saukar da annabi wa Qur'ani. Ana rigima da 'yan ɗariƙu sun ce wanda ya karanta salatul fati daidai yake da karanta Qur'ani su 6,000. To ga wani shi ya zo ya ce wanda ya ce ya Ali sau ɗaya kawai daidai yake da wanda ya sauke Qur'ani su 18,000, kuma irin saukar da annabi ya yi.
Babbar magana kenan.
To ya za a yi?
Kawai ka ce ya Ali.
wannan Aƙidar ka ce ya Ali kawai, da ka ce ya Ali kuma ya ce masumi ne ya faɗa. Da ka ce ya Ali yanzu nan, da ka kana cewa ya Ali, daidai kake da wanda ya sauke Qur'ani su 18,000, kuma irin saukar da annabi ya ma Qur'ani. To wai masu wannan muguwar aƙida wai su ne za su ceto duniyar musulunci. Masu wannan muguwar aƙidar su ne waɗanda wai inda imani zai kai tauraron surayya, wai sai sun je sun ɗauko shi. Ta ina?
Wato ya shek, abin da na fahimta shi ne mafi akasarin abubuwan da suke ɓoye cikin aƙidun nan fa al'umma ba su sani ba. Shi yasa lokuta da dama idan aka zo ana faɗin wasu maganganu sai su ga kamar bai dace a ce ana faɗa masu irin wannan aƙidun irin waɗannan maganganu ba. Yanzu misali
haka ne, gaskiya ne.
Irin waɗannan abubuwan da aka ciro, ba wai cewa aka yi wane ya ce ba, murya ce aka kunna gashi yana faɗi da bakinsa haka aƙidun.
Na san mutane yanzu daga baya za su zo su fahimci yadda waɗannan aƙidu suke, kuma za su yi adalci.
Halittan Allah ka ci. Sun tattauna za su kashe Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne, gaskiya ne. Afuwan, na je na shiga wani abu, bismillah.
Na shi. A ai na kawo gabar maganar da zan yi.
To kaga yanzu wannan misali muka bar, sannan yanzu da labarin tambaye ka, Hitler ya taɓa yaƙar Yahudawa a duniya ko bai taɓa ba?
Ya taɓa yaƙar su.
A lokacin da Hitler ya tashi yana yaƙa a duniya, a lokacin babu musulmi ne?
Akwai musulmi.
To tun da Hitler a lokacin ya tashi yana yaƙar Yahudawa, kenan a lokacin Hitler shine mafi alheri akan musulmi. Kenan sannan a lokacin Allah ya istibdali, ya canja al'ummar musulmi da Hitler. Hitler shine mafi alheri kenan. Tunda ya yaƙi wa? Ya yaƙi Yahudawa.
Ƙwarai da gaske.
Eh?
Ƙwarai da gaske.
Saboda in aka ɗauki wannan a matsayin formula.
Na'am.
A lokacin da Hitler ya tashi yake yaƙi da Yahudi yana kashe su, kuma akwai musulmi a duniya. A lokacin Hitler shine mafi alheri akan al'ummar musulmi tunda yana yaƙar Yahudawa. Dai yanzu wannan ita ce formular da ake so a kawo wa mutane. A nuna duk wanda zai tashi gaba da gaba da su, ko da ba da gaske ke yi ma, to kamar shine mafi alheri. Saboda haka Allah ya har abada, billahi allazi la ilaha illa, ban ga yadda za a yi Allah ya canja ahlus sunna ba wai da wata aqidar da tafi aqidar ahlus sunna alkhairi, babu. Shi yasa zaka ga duk wanda ya taso bai da damuwa kan wa zai yo irin ahlus sunna, babu. Babu. So wa'annan yanzu yadda muka yi muƙaddima halka ta ɗaya, to wannan karatu zai ci gaba da zuwa, za mu ci gaba da ɗaukar waɗannan aƙidu. Muna warware su Malam Abu Nusaiba da kuma ba da amsoshi a kansu, amsoshi na karatu. Sannan kuma in ta kama a yi muƙabala ga waɗanda suka isa, muna gayyata su zo. In mun ce waɗanda suka isa, kai ka san wanda muke nufi. Kowace ɗa'ifa kake, kana da malamin da ya isa. Shi zai taho, amma ba kana ƙaramin yaro ba ka taho ka ce wai a yi muƙabala da kai, a yi muƙabala da kai akan me? Ai bai ma yi wa Allah so. Wannan shine kaɗan muka bayar da misali da aƙidun Shi'a akan wannan gaba ɗin, kuma za mu ci gaba da bayar da misali aƙidu a kanta. Yanzu cikin maganar da na sha faɗa a baya, na ce tun da Allah ya aiko annabi yau sama da shekara 1470, 1400 da wani abu, ba wanda ya taɓa karɓar Ƙudus hannun waɗanda ba musulmi sai mutum biyu. Daga Abu Ubaida ƙarƙashin jagoranci sai na Umar, sai Salahuddin Ayubi. Sai na ce in an taɓa a tarihi lokacin da Shi'a ta haifi wani ɗa da ya iya karɓar Ƙudus hannun Yahudu ko hannun wanda ba musulmi ba, da Allah a faɗa mana yaushe aka yi haka. Kuma duk a gama wannan zagaye-zagayen, wayannan ahli sunnan dai da ake zagi ana ganin munafukai ne waye waye, nan gaba su kaɗai ke da ruhin da za su iya karɓan Ƙudus hannun wa'ancan su yi taharirinta. Su kaɗai ne wallahi. Su sun sani. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Buɗe nan ban waya mutane su tofa albarkacin bakin su ko na minti 30 ne, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya shek.
Sai dai in kana da ta'aliki kai.
A ya shek, ai duka abubuwan da ya kamata ka fito da su ka fito da su, musamman kamar maganar da ne na cewa mafi akasari al'umma in ana irin raddi wa wasu aƙidu sukan ji ba daɗi ko suna ganin bai ma dace a yi ba, sakamakon abubuwan da waɗannan aƙidu suke da su a ɓoye suke, ba a san da su ba. Amma misali fito da abubuwan da waɗannan aƙidu suka ƙunsa a ta hanyar samo bidiyoyinsu suna magana da kansu domin al'umma su je ma kunnuwansu da kansu, za su tabbatar fa duka abubuwan da ake cewa waɗannan aƙidu suna kai haka aƙidar take a zahiri. Hakan zai taimaka mutane ƙwarai matuƙa sosai gurin su fahimci.
To wannan kaɗan ne daga cikin aƙidun shi, amma wallahi mutane komai ba su ji ba. In muka tasa ta gaba muka ɗauko irin waɗannan miyagun maganganun da suke yi akan ɗaliban annabi da addini da matan annabi, za ka ji. To shi yasa za ka ga wanda ya fahimci shi a ya gane wace ce ita, har duniya ta tashi ba zai taɓa shiri da waɗannan mutanen. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Buɗe layi mutane kowa ya fito tofa albarkacin bakin shi, mu ji me za a ce.
Amin amin. Na'am, ga nambar kira nan shine 090 64 67 62 62, shine nambar da za ku kira insha Allah. Assalamu alaikum. Dan uwa, barka da shigowa.
Sheikh Malam Abu Musaiba, barka da ƙoƙari.
Na mai al'amura.
Alhamdulillah, sunana Haruna Musa Alimin lakabi da Abu Ruqayya daga Kirfin jihar Bauchi a tarayyar Najeriya.
To masha Allah, da fatan ka bibi karatu.
Eh, na bibiya tun daga farko har zuwa inda ake.
To masha Allah, akwai tambaya ne ga malam?
Wallahi babu tambaya, sai dai fatan alheri ga malam da kuma ƙara ƙarfafawa kan wannan ayyuka da ake yi. La'akari da su miyagun aƙidu, mutane wani lokaci sai kaga an kawar da kai gare su, kuma ɓannar da suke wa Ahlus sunna tana da yawa. So wannan abu ne muhimmi yadda malam ya ɗauko wannan salon a ci gaba da yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganar da wanda Allah ya kaddara suna da rabon shiriya. So amma jan baki a shiru akan miyagun aƙidu a ɗauka cewa haka shine zaman lafiya, wannan yana daga cikin kuskuren da da dama daga cikin malamai suke yi, sai bayan ɓanna ta girma ne kuma sai a zo a rasa yadda za a yi da ita.
Gaskiya.
So muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yi ma malam jagoranci, riko da hannayensa, da kuma ragowar malamai da suke gudanar da irin waɗannan aikace-aikacen. Masha Allah, ina muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Muna dan wannan hayaniyar ta sa fa wasu suna so a manta su ɗauka cewa aqidar Ahlus sunna da yan shi'a ai duk ɗaya ne, ai duk musulmi ne. Ƙarya ne wallahi. Billahi allazi ƙarya ne. Yawwa. Ba abin da muka haɗa da su ko a rukunnan imani da rukunnan musulunci ba mu haɗu ba. Littattafan mu daban, kai hatta alwala da muke da sallah ba irin tamu ba su. Komai namu daban, nasu daban.
Na'am. Na'am.
Guraren da wasu gurare ake kiran sallah, ba ka ganin a kiran sallah sai sun haɗa hadda ashhadu anna aliyan waliyullahi, sai sun ƙara don su nuna maka cewa komai nasu daban ne da na ragowar mutane.
Ya ne daga Sokoto.
To Malam ya barka da shigowa.
Malam Yahaya.
Ɗalibin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
To Sheikh Malam Yahaya, ya gari?
Wallahi alhamdulillah malam, ya ɗaure ne ya kuma.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah malam, aikin gada aka faro na musamman 'yan Qur'ani yun da 'yan Shi'a, san lokaci yana da karanci gare ka, amma ake nuna waɗanda suna matuƙar barazana ga wanga yanayi da muke.
Eh, insha Allah daga sati mai zuwa za mu ajiye duk ranar Talata da safe da kuma Laraba da safe. Wa'annan ranakun guda biyu, wa'annan aƙidun kawai za mu mai da hankali a kansu wajen mai da martani.
Jahilai sun riga sun shiga cikin al'amura, mutum da ka sani bai ko kawa'idi ba ko usulu, sai ga ya ɗauko kinkime mai matsala ya rungume wai ya kida ta yari. Tsakani da Allah, kusan shekara 5 ko 7 kai ka ɗauko wanga aiki, kuma kai ya kamata ka ƙara sai. Da fatan Allah ya shiga cikin al'amuran kai sa a yi nasara. Allah ya shiga ciki.
Amin amin. Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, Malam Abu Ruqayya, barka da rana.
Na'am, barka da shigowa.
Lafiya, ya aiki?
Lafiya kalau, ya al'amura, da wa muke magana?
Abdurrauf.
To Malam Abdurrauf, da fatan ka bibi karatu.
Wallahi muna kai ba fashi a tun da mu aka fara har zuwa nan.
To masha Allah Malam Abdurrauf, akwai tambaya ne ga malam?
Sai dai fatan alkhairi ga zuwa babban malamin mu malam.
To ina amsawa malam dan uwa.
Allah ya kara kariya gare ka malam.
To amin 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 dan uwa.
Ya tsare mana kai malam.
Amin, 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 amin.
Jagoranci. Kuma Allah ya san hajiya ta'aziyya wa
Amin, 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 malam.
Huta lafiya malam.
To na gode, na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Lafiya.
Lafiya kalau, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari, ya program?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Na ce ni nana magana da Malam Umar ne daga Udubo, Gamawa Local Government, Bauchi State.
To masha Allah.
To Malam Umaru.
Za ka kai da malam ne, Allah saka da alheri. Kuma Program karfafawa yana shiga cikinmu.
Amin, amin.
Kawai ina gaida malam.
Na'am.
Sai an jima.
To muna godiya.
To muna amsawa dan uwa. Wallahi mala bunu sai ba in dai a saboda haka wa'inda suke mabiya shafin nan, kuma in Allah ya yarda, mala abu sai ba zan yi ƙoƙari mu tsare lokaci 10:30 nan, in Allah ya yarda mu dinga farawa tun ranar Talata da Laraba. Mabiya shafukan nan su tabbatar da cewa karatu zai dinga zuwa a wannan shafin da izinin Allah akan matsaloli da dama waɗanda kai aƙidu da warware shubuhohi suka shafa.
Insha Allah. Na'am, wa alaikum salam, barka da shigowa.
Yawa, barkan ku dai.
Na'am, barka dai da
A barka dai dan uwa.
Abinci.
To amin.
Na'am.
Sunana Abdullahi Sa'idu Muhammad, ana man lakabi da Albani Shanunu.
To a'a, akaramakallahu.
Ɗalibin ku.
Eh?
Ko in ce yayin mu, ko kai tsaye ma in ce uba.
Eh.
Ta kira in yi fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙara ma malam ƙarfin gwiwa, ya ƙara ma da lafiya da nisan kwana.
To amin, amin dan uwa.
Eh, muna godiya wa Allah saka da alkhairi.
To muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Na'am. Assalamu alaikum. Barka da shigowa. To malam yana ansawa. Na'am. To wa muke magana? To Malam Ibrahim Awal, da fatan ka bibiyi karatu. To masha Allah, akwai tambaya.
Ina yau malam fatan alkhairi da kuma wannan namijin ƙoƙari da ake yi akan wannan.
To muna amsawa dan uwa.
Yawwa, tambaya ta anan shine malam, kamar ɓangare da dangane ga wasu hadisai ta ɓangaren mu kenan, saboda wasu ɗan uwanmu wanda suke amfani da shi, kamar misali irin hadisan kamar na ƙadiyar iyayen annabi haka misali, duk da dai na san ko maganar ta sauka daga kan topic, saboda wasu har yau daga cikin akwai wayanda za ka ji suna ɗan irin karanta wannan hadisan suna kafa hujjoji da su. To su kuma ta ɓangaren su yaya kenan wayannan hadisan?
Dan uwa.
Yanzu ba ina zuwa Malam Abu sai ba kafin in ba shi amsa. Lala malam, farko tukunna ina so ka faɗa min tsakaninka da Allah mai aƙidar ka.
Eh?
Tsakaninka da Allah menene aƙidar ka?
Tsakanina da Allah. Menene aƙida ta? Ni ɗan Tijjaniya ne.
Yawa. A matsayinka na ɗan Tijjaniya, ka yadda cewa Ƙur'ani ya faɗi cewa baban Annabi Ibrahim yana wuta?
Eh, ƙwarai da gaske.
Shin faɗar cewa baban Annabi Ibrahim yana wuta da Ƙur'ani ya faɗa, wannan cin mutunci ne ga Annabi Ibrahim, zagi ne gare shi?
A'a.
Idan mun ɗauki wannan fomular, Mu yanzu matsalar mu ko da hadisin da bai fito ƙarara ba, ka gane? Yana da ihtimali. To tunda abu yana da alaƙa da iyayen ma'aiki, abu in zai ɗauki ihtimali, mafi kyau shine mai ihtimalin shi zuwa ga abin da zai ɗauka. Amma wallahi bari ka ji, inda Allah subhanahu wata'ala ƙarara ya fito ya faɗa a Qur'ani yanzu, irin yadda ya faɗi na baban Annabi Ibrahim, zaka yadda ko zaka ƙaryata Allah?
Na za ka yadda, gaskiya ne.
To idan muka ɗauki irin wannan formular taku, to yanzu farko abin da za mu fara ɗauka shine baban Annabi Ibrahim da Qur'ani fa ya faɗa. Allah ya zage shi, ya ci mutuncin shi. Kuma ga ayoyin nan a Qur'ani kana karanta, ɗaya kenan. Na biyu, da ni da kai ba mai musu ba, ƙanin uba uba ne. Haka ne?
Gaskiya ne.
Abu Lahab da baban Annabi Abdullahi da shi ba babansu ɗaya ba?
Babansu ɗaya.
Qur'ani ya kai shi wuta, ga ayan nan kana karanta, tabbat da Abi Lahab mutu, ko bai kai shi ba?
Ƙwarai da gaske ya kai shi.
Wannan cin mutunci ne ga Annabi?
A'a.
To, me iskalin? In kana bibiyar karatuttukan mu, Malam Abu Nusayba, waccan amsa kowa ya san matsayin mu akan ta. Ka gane? Yanzu kwanan nan naji Professor Makari yana maganan wai sai na Umar wai saboda yawan wai ya ma wani bulala saboda yawan ta karanta Abasa wa tawalla. Wanda wannan maganar da ya faɗa an nemi dalili a kanta babu. Sannan Shehu Ibrahim ya tsinna ga tafsirin shi filiya da tafsir. Maganan Abasa wa tawalla, in shi bai karanta abin da malaminsa ya faɗa ba, ya je ya duba filiya da tafsir, zai ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa ƙarƙashin Abasa wa tawalla. Shi ma ya faɗi cewa eh, haka kissar take, kuma har fassara kalman yi. Da cin mutunci ne, da shi kenan in ya tashi sai ya haɗa da malaminsa gaba ɗaya. Ballantana ma wannan maganar da ka shigo mana da ita ba ita ake ba. To formular da za mu baka yanzu, in dai kun fattafai a haka cewa zagin wani ne ko cin mutuncin wani ne, yanzu dole za mu ɗauka a Ƙur'ani akwai cin mutuncin wani annabi da zagin shi, shine Annabi Ibrahim. Dan Ƙur'ani ya ce babansa ga matsayinsa, shikenan. Ga kuma Abu Lahab kuma ka yadda baban annabi ne, kuma ga matsayinsa nan kana karantawa. In ku wannan ba zagi ba ne na Ƙur'ani, wa'anda suka ɗauki hadisin akan zahirinsa suka ce fahimta su kenan, bai kamata ku nace ku yi ta fassara shi cewa an yi zagi ba, an ci mutunci. Ajiye shi, ba wannan maganar muke ba, ya shigo mana da wani abu wanda ba ma shi ba ne topic ɗinmu. Mu je na gaba.
Akwai mutane ire-iren waɗannan waɗanda kusan duk lokacin da aka zo ana tattaunawa akan wata mas'ala, su da suke ikirarin cewa su masoya Annabi ne, kuma zaka ga su suka fi kowa son yin magana akan abin da yake wasu suna kallon shi taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kai masoyin Annabi na gaskiya ne, wannan matsalar ai ba matsala ba ce kai da zaka so a ce ko da yaushe tana maka daɗin tattaunawa, ko kuma ka rinka jin kai dai ana tattaunawa akan ta. Ya kamata mutane su kiyaye akan wannan matsalar.
Malam Bulu, sai ba ke da matsalar network ne, ni ko kai?
Ta gefe na dai ban ga alama ba, ban sani ba ko.
Okay, to ka gane yadda ka faɗa haka abin yake. In ba haka ba, matsalar da ba ita muka zo tattauna ba yanzu, misali yanzu abin da ba shi muka zo tattauna ba. Shi wannan da ya shigo da shi yanzu, sai aka taso da wata magana har ta kai aka je aka shiga abin da ya shafi ɓangaren iyayen ma'aiki. Dan Allah, waye ya janyo yanzu a faɗi magana akan su?
Su ne mana kullum su ringa ikirarin soyayyar fiye halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma suna so su rinka ɗauko wasu matsaltsalu da al'ummar musulmi da waɗanda suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi za su yi ta furta kalaman da ba su dace ba akan matsalar. Kuma ka ce kai masoyin
Inda a kanta muka zo muka yi magana, kaga yana da damar ya zo yi magana a kanta. Matsalan nan ma dama kana musulmi ba ta maka daɗi. To kai ka buɗe ƙofar da za a zo a tattauna ta, ai bai ma kamata ba ko?
Kuma duk wanda zai tattauna din zaka ga in masu ilimi suna sa baki, waɗanda ba su da ilimin ma ko musƙala zaratin dole za su tsoma baki har ta kai ga an yi abin da shi bai dace din ba. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da muke magana?
Ina magana da Ismail Khalid daga Mubi, jihar Adamawa.
To Malam Ismail, da fatan ka bibiyi karatu.
Na bibi karatu, masha Allah, karatu ya tafe su wallahi, masha Allah, ina gaishe da malamina.
To ina amsawa Malam Ismail, ya Mubi?
Mubi lafiya kalau mala, ya jama'a, ya muka ji da hakurin mama?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya jikanta, Allah ya jikanta, Allah ya albarkaci zuriya.
Amin amin.
Wato ni shawarar da zan ba wa mutanen nan, ya kamata kamar yadda mu ahli sunna malaman mu suke fitowa, duk wani da ya fito daga cikin mu da wani gurɓataccen abu wanda ba mu yarda da shi ba, ake yin carab a fito a masa raddi, a fito a yi masa raddi a abun nan, a nuna cewa wannan ba aƙida ce ta musulunci ba. Ya kamata su ma su fito su dinga kore wannan abubuwa da dalilai. Wasu in aka zo aka kunna irin wannan bidiyon sai su ce a'a, ba aƙidan su ba ne, sai su dinga ƙaryatawa. Ni ina ba da shawara, ya kamata su ma su dinga fitowa suna yaƙa da gaske, suna fitowa suna nuna cewa to wannan baya cikin aƙidan su. Ba wai in an zo ana musu tambaya ko a gefe su dinga cewa a'a, baya cikin aƙidan su, baya ciki ba. Kamar yadda ake fitowa mu malaman mu suke yakan wasu abubuwa da ya saba wa shari'ar musulunci wanda suke danganta kansu ga sunna, su ma ya kamata su dinga fitowa suna yakan irin wayannan munanan aƙidu wanda suke amsa suna 'yan ɗariƙa ko kuwa 'yan shi'a. Ina muku fata alheri, ina fata Allah sa ku tashi lafiya.
Amin amin. To muna godiya dan uwa, Allah ya saka.
Yanzu Malam Abu Nusaiba, tun da ake ƙasan nan, idan ka cire Malam Harisu, shi ma in ka je zaka saurari karatun sai a hankali, karatun Jawahirul Ma'ani da yake. Dala wani ɗan ɗariƙa ne a ƙasan nan ya taɓa yadda bari ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya saka dan yi wa mutane tahalilin duk abin da ake gani na daidai ne ya tabbatar, wanda ba na daidai bai kore? Shi Malam Harisu da ya zo ma ɗebo ta ya dinga yi. Dan za mu ba da misalan bidiyon sa a nan. Shi ne fa mutumin da ya zo ya ce ya gano duk sunayen da Allah ke da su da annabi yana da su in ban da suna ɗaya, shine Allahu. To daga baya ya gano wannan sunan na Allahu ma annabi yana da shi.
Ya subhanallah.
Ma'ana yadda zaka ce ma Allah Allahu, ana nufin Allah ne. Annabi ma kana iya ce mai Allahu, amma ba kana nufin Allah ba da mutane suka sanin annabi kake nufi da shi ne Allahu. Haka fa ya faɗa ba.
Ya subhanallah.
Eh, yanzu Usulul Kafi na 'yan Shi'a, din Najeriya wani ɗan Shi'a ne kasan ya taɓa ƙarfin halin cewa bari ya ɗauko Usulul Kafi ya sa ya karantar da mutane?
Babu.
Din Najeriya. To in sun yadda abin arziki ne yadda Ahlus Sunna suke saka littattafansu suna karantarwa, Bukarin nan da kullum ake zagi ana cewa shiga ɗaki aka yi aka ɓoye ko a in ta kama, wallahi in ɗauko Usulul Kafi na 'yan Shi'a in sa in karantar da shi, wallahi sai na yi.
Na'am.
Mu je gaba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da shigowa.
Ina gaishe da babban malami Sheikh.
Ina amsawa ɗan uwa.
Kana magana da Bashir Umar Tijjani.
To Malam Bashir Umar Tijjani, da fatan ka bibiye karatu.
Eh, wallahi ban bibiyi karatu ba dai, kawai na dai shigo yanzu nan na ga topic ɗin da ake magana a kai, to amma dai gaskiya ban saurari abin da aka tattauna ba. Duk da dai ina da ɗan tambaya da nake so na yi, amma dai ba akan topic ɗin ba ne, amma dai akan
To in ba akan topic ba ne, ka yi haƙuri ka ajiye ka. Ko wancan kawai na ga dama ne ne magana. Yawa. Ba ka saurari karatu ba, ya haƙuri alga ta malam. Bari ka ji. Ya haƙuri.
Na sauke shi.
Ka jira ran da duk muka zo muka yi karatu. Akwai ma renin wayo a ciki, Malam Abu Nusaiba. Mu yi karatu baka saurara ba, sannan ka shigo sanda ka ga dama, kuma tambayar da ka ga dama ita za ka yi mana, ba abin da muka tattauna ba. Wannan akwai ma renin hankali a ciki ba.
Kuma ta iya yiwuwa tambayar tana buƙatar a faɗaɗa bayani mai tsawo. Kaga duka sai ta ɗauki lokacin da aka tattauna akan wannan mas'alar da aka tattauna a kai.
A wannan renin hankali ya girma Malam Abu Nusaiba, kuma ba zan lamunci wannan ba. Mu je in akwai mai magana ta gaba.
Ya shak, ina ganin kila sai dai irin waɗannan ire-iren su sun fi buƙatar a ce an buɗe wani fili ne kawai na tambayoyi, kowace iri ka zo da ita a ansa maka, in dai ba irin wannan filin aka buɗe.
A'a, to ai Malam Abu Nusaiba, ko tambaya kowace iri ce, idan za ka yi ta, abin da ya kawo ka a fahimta ya kawo ka, ba jayayya ba daban. Ka gane? Sannan ya zamanto koya ne kana da wani ma'auni na karatu da ake iya tattauna shi da kai, ko da a babin tambayan ne ka ce a ce. Amma dan Allah, wanda yake ɗif ya zo kuma ya ce zai ja a ja, to da me zai ja?
Da me zai ja?
Eh?
Kila tambayar kawai tana mai ƙaiƙayi ne, ji ga dama ta samu, bari ya yi ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da shigowa, da muke magana?
Barkan ku dai malam, ina muku fatan alheri.
Na muna ansa.
Kuna magana da Abdul Babba Maji.
To Malam Abdul, fatan ka bibiyi karatu.
Eh, Abdul Babba Maji daga nan Abuja Area 1.
To masha Allah, da fatan ka bibiyi karatu.
Eh, lallai na bibiya karatu. Ina kan bibiya.
To akwai tambaya ne?
Eh, a na kira ne kawai domin muku fatan alheri.
To muna godiya, Allah ya saka.
Muna amsawa ɗan uwa.
Ubangiji Allah. Ubangiji Allah.
Muna amsawa ɗan uwa, muna godiya.
To muna godiya, Malam Abdul. Ya shak, ina ganin waɗanda aka yi karatun nan domin su sun bibiya, ƙila babu wata gaba da za su yi tambaya a kai ko su yi wani tsokaci akan karatun da aka gabatar. Mafi akasarin waɗanda suke kira mutane ne dai.
Idan babu yanzu.
Na'am.
Shikenan, yanzu Malam Abu Nusaiba, abinda zai zama tabbatacce sai ya zamanto insha Allah duk Talata da Laraba, waɗannan ranakun guda huɗu za mu mayar da su su zamanto su ne ranakun tattaunawar mu.
Insha Allah. Na'am. To muna godiya. Na'am, kamar yadda malam ya faɗi, insha Allah duka ranakun Talata da Laraba za mu ci gaba da kawo wannan program da muka masa laƙabi da fito na fito da miyagun aƙidu masu yi ma addinin musulunci zagon ƙasa, wanda a ƙarƙashin wannan program dukkan wasu shubuhohi da wasu matsatsalu da suka shige ma al'ummar musulmi duhu za mu rinƙa kawo su ɗaya bayan ɗaya. Malam yana yin karatu da su ta hanyar kafa ayoyi, ta hanyar kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin warware ma al'ummar musulmi shubuhohin da aka sanya musu. Ya shek, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai idan Allah ya
Amin, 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 amin. Allah ya sa. Amin, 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 amin.